Fa wasu 'yan TikTok sun fito suna ba wa Kabiru Tupac shawara. Sani Isa ya yi magana akan Ɗan Bello. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wasu mutane sun fito suna ba wa wannan shahararren celebrity ɗin nan na kwanan nan, wato Kabiru Tupac. Inda da fari dai wani yake cewa Kabiru Tupac tun da ya samu ɗaukaka ya nemi manaja, domin kuwa harkar nan ba za ta yiwu ba sai da manaja. Sannan ya ƙara da cewa tun da Allah ya riga da ya ba shi dama, ya tsaya amfani da damar sa kada ta kuɓuce masa. Sannan muka ƙara hango wani masoyinsa inda yake cewa ya kamata Kabiru Tupac ya canza content, domin kuwa wannan abun da yake yi na watsa ruwan kwata da kuma dai ya dinga watsa gawayi, shi ma dai yana cutar lafiyarsa ne. Ya kamata ya daina wannan abubuwan, ya canza content. Sannan dai suka ƙara ƙarfafa masa gwiwa da ya ci gaba, amma dai ya canza content. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan yi magana ne akan trending boy ɗin nan. Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai kuma ɗaukaka ka samu, ka tafi viral, Allah ya baka. Haka ne. Dama dare ɗaya Allah kan yi bature. Amma da ka canja content. Eh, ka canja content. Ko ba komai zaka tsira da lafiyarka. A wannan abin da ka gani kana sa wannan burbuɗin gawayin ko kwata, wallahi in ka yi gaba, cutan da za ta same ka, wallahi sai ka yi da na sanin da ma baka fara TikTok ba. Ka je asibiti ka ga waɗanda suka kamu da ciwon saifa, waɗanda suka kamu da ciwon asma, sana'o'i suke yi wanda bai kai haka da tuko kura ba, amma ta sanadin wannan sun samu matsala. To ina kai da kake bulala ƙuran ya shiga jikinka? Wannan shawara ce, babu tilas. TikTok ne gidan komai da komai ne. Magana ta gaskiya, ka yi domin ka tsira da lafiyanka. Viral ka tafi, don ko babu celebrity da yake arewa wanda ya samu content irin naka, wanda ya samu kai ya tafi viral irin naka. A kwana 5 ka tafi views ne miliyan 28. Duk jaraban celebrity sai ya yi sati sannan a sami a ga ya sami views miliyan 1, amma miliyan 28 a kwana 5, ai ka tafi. To shawara ce kyauta, in kuma ka ƙiji, to Allah Ubangiji ya kiyaye. Dan wallahi wannan abun ba ƙaramin cuta ba ne. Kana da makusanta na sani, ko da kai maraya ne, kana da yan angonku, ya kamata su gaya ma gaskiya. Ka canja content ya fi maka sauƙi. Dan wannan cutar da kanka zaka yi, a ran da zaka shiga matsala, masu maka liking ɗin nan da masu following ɗinka, wallahi na gaya maka ba mai baka naira domin ka je kai jinya. Me za a ce? Za a ce, "To content din da kake yi ai ba wani abu kake na amfanin mutane ba." To ka bari, shawara ce. Allah samu dace.
Kabir Tupac, muddin kana son ka amfana da wani ƴar karamar damar da ka fara samu ta ɗaukaka, ka saurare ni da kyau. Yawa dan yanzu ɗaukaka bata zo ba, tana kan hanya ne. Duk wayanda suke tare da kai yanzu gani za ka yi kamar masoyanka ne na hakika. Duk gani za ka yi kamar masoyanka ne na hakika. Gane masoyi fa sai Allah. Gane masoyi sai Allah. Don haka idan ka samu dama, lalle ka tabbatar ka amfane ta. Idan har baka samu lada da wannan damar da ka samu ba, to ka samu abin da zai taimaka maka a nan gidan duniya. Magana ta domin Allah kenan. Yanzu abu na farko, Kabir Tupac, idan har baka da manaja, to gaskiya ka nemi manaja. Ka nemi manaja wanda zai zama shi ke monitoring ɗinka. Sannan abu na biyu, duk wanda ya zo ya ce ku yi content, duk wanda ya zo ya ce, "Kabir, zo mu yi content, mu haɗa mu yi bidiyo da kai," ka ce nawa zai biya ka. Kasuwanci ne. Da fa yana ganin bidiyon ka baya maka liking, da yana ganin bidiyon ka baya following ɗinka, barantana ma ya ma reposting. Yanzu ka samu damar, sun zo za su yi ca a kanka, wancan ya ce zai aiki da kai, wancan ya ce zai hoto da kai, wancan ya ce zai kai ka wuri kaza. Wallahi tallahi majority ba dan Allah ba ne, suna ne domin su ma su samu damar da duniya za ta gansa sakamakon haɗa kafaɗa da kai. Ka san ita ɗaukaka kowa da irin tasa. Ta gane? Yaro, ka tsaya ka kula sosai da kyau, ka daina yadda kana yin bidiyo da kowa. Idan za ka yi bidiyo da wancan da wancan da wancan, na rantse da Allah yanzu za ka nemi kwarjinin ka rasa shi. Yanzu za ka nemi kwarjinin ka rasa shi. Wata ɗaya, wata biyu, an yi an gama yayin ka, an wuce. Mutum nawa aka yi gashi na sun zo sun yi trending din a TikTok din, yanzu ba a jin ma labarin su, kuma ba su samu komai ba. Malam, idan ba za ka samu lada ba, to ka samu kuɗi. Idan ba za ka samu kuɗi ba, to ka samu abin da zai amfane ka a nan gidan duniya. Shine faribar abin. Ka daina biyo wa mutane, ka daina yadda kana bidiyo da kowa, ka janye jikin ka, koma gefe kai kadai ka yi tunani, ka samu wanda zai dinga kula da kai, dinga monitor ɗinka. Duk wanda ya ce ku yi bidiyo, nawa zai biya ka, ya biya ka.
Saboda ba wai dan Allah yake bidiyon da ka yana yayi ne domin ya samu dama. Yau idan ba za ka samu lada ba, to ka amfana. Wannan shawara ce fa, ka janye jikinka akan duk wani na tare da kai yanzu wanda ya zo maka daga baya. Ba wai dan kana tunanin maciya amana ko menene ba, a'a, domin ka kare mutuncin ka yaro, dan ka reni ɗaukaka ka. Idan ba ka tun kan ka je inda kake son ka je, za ta bare ma fa, za fa ta bare ma, ka kula fa. Shawara ce jama'a, kuma shi yarin wannan saƙon ya je inda nake son ya je. Wallahi bana bidiyo akan mutane, kawai dai wannan yaron na gan shi ƙarami ne nan kuma ba kamar ba kowa a tare da shi, kawai ana iya ana sarrafa shi yadda ake so ne. Shi sa nake wannan maganganun, ko Allah zai sa wani a ma social media ga wannan jawabin nawa ya taimaka wa yaron.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sheikh Sani Isa ya yi magana akan Ɗan Bello a karo na biyu, bayan ɓallar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine yake ta trending na wannan babban malamin nan, wato Sheikh Sani Isa Kano, ya fito yana magana akan wannan shahararren ɗan jaridan nan da kuma wani wanda ya fito yake cewa zai iya rantsuwa da Ƙur'ani abin da Ɗan Bello yake faɗa gaskiya ne. To inda dai akan wannan ne dai Sheikh Sani Isa ya fito yake magana akan cewar wallahi ba shi da hankali inda har ya dafa Ƙur'ani. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai da ya magana akan masu yin shaidar zur. To don haka shi da yake ƙoƙarin kare Ɗan Bello, to fa ba abu mai kyau ba, gwara ya san na yi. Sannan malamin nan da ya ƙara rantsuwa akan cewar wallahi Ɗan Bello dai yana cikin ƙungiyar matasa tsumu-tsumu, mun kuwa shine stiyari wanda shine dai oga a cikin ƙungiyar ta matasa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wani bawan Allah, kamar naga ana nuna ko kamar ɗan jarida ne, wani matashi da naga ya ɗauko ko da naga yana nuna wani kamar wata takarda a matsayin wato yana cikin waɗanda yake cewa zai ba da shaida kan magana da ɗan Bello ya faɗa kan Sheikh Malam Balalau, cewa har ma kamar na ga yana ikirarin cewa zai iya dafa Qur'ani. To ko shakka babu hadisai, ko in ce akwai wani hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake jero ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, irin waɗanda in mutum yana aikata su da yiwuwar in bai sa'a ba su iya kai shi wutar jahannama. Daga cikin ayyukan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ƙarshe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa qauliz zur, wa qauliz zur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga maimaita wa qauliz zur da shaidar zur. Yana kashin gide, sahabbai suka ce sai da Annabi ya tashi zaune. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi zaune, ya dinga maimaita qaulin zur ɗin nan. Sahabbai suka ce kai, har sai da muka so da ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru, domin shine iya ƙarshen alaifukan da ba su kai shirka ba. Wato shaidar zur tana cikin iya ƙarshen laifi, iya ƙarshen rashin arziki da rashin mutunci. Lallai wannan bawan Allah ya sani cewa muna masa nasiha, domin wannan abin da yake ƙoƙarin yi magana ce ta shaidar zur, domin shi da kansa ɗan Bello ɗin da ake magana a kansa, mun faɗa kuma mun maimaita, bai isa ya kare maganar da ya faɗa ba. Kuma mun faɗa mun ce in ɗan Bello ya isa zai iya kare maganar da ya faɗa akan Sheikh Malam Balalau. Muna son ɗan Bello ya dawo Najeriya. Idan ya dawo Najeriya, saboda haka idan Malam Balalau zai kai ɗan Bello kotu ne kamar yadda ya faɗa, ko ƙungiyar Izala za ta kai ɗan Bello kotu, in ta kai shi kotu sai ya je gaban alƙali sai ya kare abin da ya faɗa. Wannan shine adalci. Amma ba kamar yadda muka faɗa ba, kamar yadda mutum yana daga China yana watso waɗansu maganganu ba. Saboda haka mu abin da muke so ku gane, dukkanin abin da za ku faɗa mana ba za mu gamsu ba, kuma ba za mu yadda ba. Kuma duk mai hankali da tunani ba zai taɓa yadda da abin da za ku faɗa ba, sai idan wanda shi ya faɗi maganar shi ɗan Bello, sannan ya zo ya kare maganarsa. Sannan abu na gaba, akwai waɗanda suke cewa wai bai kamata mu muna yin magana ba, wai shi Sheikh Malam Balalau ɗin, wai shi mu bar shi ya fito ya kare kansa. To ai ba wai Sheikh Malam Balalau ba, ai waɗanda ba su kai shi ba ma a cikin al'umma, in an yi magana ta ɓatanci a kansu, ai da yawansu sun fi ƙarfin su fito su kare, su fito suna yin wata magana, domin magana ce dama wata ƙarya ce, kamar yadda muka faɗa, maganar ba gaskiya ba ne. Saboda haka Sheikh Malam Balalau ya fi ƙarfin ya fito yana cewa abinda ɗan Bello ya faɗa ƙarya ya masa, ya fito yana karewa. Ai dama mu ne ya kamata dama mu fito mu kare. Ai ko irin su Malam Kabiru Gombe ma sun fi ƙarfin su fito suna kare wannan magana, domin magana ce wadda ba gaskiya ba ne dama. Bayan wannan, Abinda nake so na ƙara jan hankalin waɗansu matasa a kai daga cikin waɗanda suke goyon bayan maganar ɗan Bellon nan. Na farko, ina musu nasiha da su ji tsoron Allah akan abin da suke karewa wanda su kansu ba su da tabbas akai. Sannan abu na gaba, kamar yadda suke ja mun kunne, ni ma ina ja musu kunne. Jan kunnen da nake musu shine, a cikin su ban ce wane ko wane ba, amma da yawan su akwai waɗanda sun kafe bidiyo na suna ja mun kunne akan cewa wai ni ina yin rigima da matasa, kuma in ban daina fitowa ina yin waɗannan maganganun ba, akwai waɗanda na tabbatar sun faɗa sun kafe a social media zai za su yi magani na. To abu na farko, ina son in gaya musu rigimar da nake ni ba rigima nake da matasa ba, amma duk matashin da yake ganin cewa zai shiga rigimar, to shi bai isa in ji tsoronsa in fasa mai masa da martani ba, yayi kaɗan. Amma ba rigima nake da matasa ba, domin na farko ina son mutane su gane masu hankali da su nake magana. Lallai matasa ba wai tafiya ta shiririta kaɗai ba ta siyasa, a'a, hatta addinin musulunci da mutane suke gani, matasa gudunmawar da suka bayar wajen kafa addinin musulunci, waɗanda ba matasa ba ba su ba da gudunmawar da ta kai tasu ba. Wato in ka fahimce ni shine, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gurguzun matasa ne, amma matasan irin matasanmu na yau na Najeriya, a'a, ba irinsu ba. Matasan sahabbai matasa ne waɗanda suke masu tarbiyya. Matasan sahabbai matasa ne masu yakana, masu kau da kai. Matasa ne da suke ganin girman dattijan cikinsu. Idan sun ga gyara a tare da su dattijan, a tare da manyan cikinsu, malaman cikinsu ne ko kuma a'a normal dattijai ne ba malamai ba, suna da hanyoyi na ladabi, suna da hanyoyi na nuna dattako, suna da hanyoyi na sanin ya kamata waɗanda suke bi su yi musu gyara. Amma ba irin matasanmu a yau ba. Kuma dukkanin al'ummar da matasan wannan al'umma ɗin ta zama ko suka zama ba su da tarbiyya, suka zama ba sa ganin girman na gaba da su. Ku sani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda bai ganin girman na gaba da shi, Annabi ya ce baya tare da ni. Kuma duk wanda bai tausayin na ƙasa da shi, bai girmama manyan cikinmu, bai girmama, bai jin tausayin ƙananun cikinmu, ƙananun yara, Annabi ya ce baya tare da ni, ma'ana bana tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunni, ya ja hankali kan matashin da bai ganin girman dattijai. Kuma ba za mu fasa gaya muku ba, Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna, ya ce hakika tabbas kadai waɗanda suka fi kowa tsoron Allah a cikin bayansa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce al'ulama, su ne malaman cikin al'umma ɗin. Wani zai ce min ba al'ummar dai wannan zamanin ba, to bari mu buga maka misali. In ka ce ba al'ummar wannan zamanin ba, ka kwatanta su al'ummar wannan zamanin da al'ummar zamanin baya da suka wuce. Kar ma ka ce zamanin sahabbai, a ka ɗauki shekara 200 da suka gabata. Tarbiyyar mutanen shekara 200 irin tarbiyyar mu ce a yanzu mu waɗanda muke ba malamai ba, tarbiyyar mu iri ɗaya ne? To sai ka lissafa yadda tarbiyyar mu take a lalace, to dole haka tarbiyyar malamanmu ba za ta zama a lalace kamar tamu ba. Dole ka'ida ne malamanmu su ɗara mu tarbiyya, domin sun ɗara mu tsoron Allah, sun ɗara mu sanin Allah. Wannan shine abin da waccan ayar take nufi. Duk inda ka samu wata al'umma, ko a wannan zamanin ne ko a zamanin da zai zo na gaba, to lallai waɗanda suka fi kowa tsoron Allah cikin ta, inji Allah Alƙur'ani ya ce su ne malamanta, ko ka ƙi ko ka so, wannan maganar nana. In ka ce malaman sun zama waɗansu irin malamai masu son duniya, su ma al'ummar wannan zamanin ba a taɓa yin al'umma masu son duniya irin su ba. Kaga tun da kuka zama masu son duniya, to ai malaman kuma dole a cikin su a samu masu son duniya. Amma dole ne, tun da ayar Qur'ani ta gabata cewa malaman cikin al'umma sun fi tsoron Allah, wannan magana haka take, ba za ta canza ba.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wasu 'yan TikTok sun fito suna ba wa Kabiru Tupac shawara bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta.
Inda muka hango wasu mutane sun fito suna ba wannan shahararren celebrity ɗin nan wanda ya suna a kwana 3, wato Kabiru Tupac. Inda dai wasu suka fito suke magana akan cewar da Kabiru Tupac dai ya canza content. Da wani yake ba wa Kabiru Tupac shawara da ya canza content, sannan kuma ya nemi dai manaja ko kuma dai ya nemi ogansa wanda duk abin da ya faru zai shige masa gaba. Sannan suka ƙara roƙonsa don Allah ya canza content, yana ƙara cutar rayuwarsa ne. Sannan kun ji cewa Sheikh Sani Isa ya fito ya yi magana akan Ɗan Bello a karo na biyu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan babban malamin nan, wato Sheikh Sani Isa. Ya fito a karo na biyu yana magana akan wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Ɗan Bello, inda dai kwanakin baya wani ya fito yana cewa zai rantse da Alkur'ani abin da Ɗan Bello yake faɗa akan Sheikh Bala Lau gaskiya ne. To yanzu dai akan wannan ne dai malamin ne ya fito ya magana, inda ya ce wallahi to ba shi da hankali har ya dafa Alkur'ani. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.